أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana laifukanmu, ya shirya mana da zuriyarmu, ya sa mu cikin alkhairi da'iman. Allah kai mana haka domin tsarkin sunayenka. Masu kira ko neman ƙarin bayani, kamar yadda muka faɗa, za su iya kiran mu a kullum daga ƙarfe 1 na rana har zuwa ƙarfe 4 na yamma. Muna ba da uzuri da kuma haƙuri, a cigaba da haƙuri da mu domin ayyukan suna mana yawa. Idan an ji mun yi kuskure, a kira mu a yi mana tambihi. Sannan kuma idan aka ga saƙo sun taru ba mu ba da mayar ba, to da Allah a yi mana text ta SMS, ya ɗan fi sauƙi wani lokaci, dandanan za mu yi reply. Amma masu WhatsApp mukan ɗan samu lokaci ne mu zauna, sai mu tace abubuwan da muka sani sai mu ba da ansa, wanda ba mu sani ba sai mun ƙara ilimi, mun tambayo ko mun yi bincike sannan mu ba da ansa. Ba wai haka ba ne yasa ba ma ba da amsa. Da fatan Allah ya shiryar da mu. Tambayoyi sun ƙara taruwa da yawa akan abin da ya shafi gashi, masu son masu amosanin kai da donfos, mai ake ce mishi, na kai, ƙaiƙayi da menene, da kuma shi kan shi gashin a gyara shi ya yi laushi, ya yi tsawo, ya baƙi. To za mu ƙara muku a kamar mun ba da abin da ya shafi gashi kwanaki, to yanzu ma za mu ƙara baku. Allah Ubangiji ya sa a dace. Ga masu fama ga wannan matsaloli, musamman abin da ya shafi shi wannan abu na kai wanda yake daddankarewa ya fita kamar gari, to ga haɗin da ya kamata ku fara yi. Idan kuka yi wannan haɗin, daga baya kuma sai ku zo ku yi haɗin da zan faɗa gaba. To shi wannan haɗin na farko zai kashe wannan cuta ta kai, wannan amosani da sauransu, sannan kuma zai ƙara ma gashi ƙarfi. Sannan kuma sai ku ci gaba da wanda zan faɗa a gaba. Abin da za ku nema shine kawai abu guda biyu, abu guda biyu: ruwan tumatir da sabulin salo. Ruwan tumatir da sabulin salo. Yadda za ki haɗa shi ne, za ki samu ruwan tumatir, ki samu tumatir ɗinki mai kyau manya, sai ki matsa ruwan a mazubi mai kyau har da wa'annan 'ya'yan. In kuma ruwan zai zamanto ya yi yawa ko kaɗan, ana iya tace wa'annan 'ya'yan ya zamanto tsabar ruwan ne kawai. So idan kika matse da ɗan dama, in son samu ne ya kai kofi guda ko fiye da kofi guda ma, kamar kofi ɗaya da rabi. Sai ki samu sabulun salo ɗan ƙulli wanda bai wuce 50 ba, ban san yanayin da yadda ake sai da shi ba musamman a nan wajajen. Sai ki zuba wannan sabulun salon a wani kofi daban. Bacin kin zuba wannan sabulun salo a kofi, sai ki ɗauko wancan ruwan tumatir sai ki juye a kan sabulun salo ɗin, sai ya samu 'yan mintuna. So in ya samu 'yan mintuna za ki ga ya narke. Sai ki samu abin juyawa, sai ki juya shi da kyau, sai ki shafa a kanki, sai ki ebo shi ki shashafa a kanki, ki shashafa, ki caccakuɗa, ki shashafa ko'ina, duk ki shafa kanki da shi. Afuwan, kan ruwan ya kai kofi ɗaya misali, wancan ne ya ɗauka min hankali, ina son na ce kofi ɗaya ko kofi ɗaya, irin kamar rabin kofi haka, rabin kofi, babban kofi na shan tito, rabin shi. Afuwan, ban duba ba sai yanzu nake gani, na kuma duba na shafa'a da wanda zan gaya muku gaba ne. To sai ki shashafa kanki gaba ɗaya, ki shashafa kanki gaba ɗaya da wannan ruwan tumatir da sabulun salo. Sai ki samu abin ɗaura kai, sai ki ɗaura kanki ko ki sa hula, sai ki kwanta bacci abinki. Da sassafen kika tashi, dama kina da ruwan ɗuminki a flask, sai ki samu ruwan ɗumi mai kyau, sai ki wanke kan gaba ɗaya, ki samu kum ki tattaje kan, ki tattaje kanki. So ki ci gaba da yin haka haka, a ce kina yi duk wata matsala da ke kanki, ki haka da sati 2, za ki ga yadda kanki zai cikin yarda Allah.
Dai abin da ya shafi dandruff da wannan abubuwan, zai ƙara ma gashin ki ƙwari, zai ƙara mishi ƙarfi, kuma zai kashe wannan cututtuka.